Wato al'umma masu kula da makarantu kenan. Abu na gaba har wa yau shine za mu gayyato shugaban ayyuka na hukumar bada bai ɗaya ta ƙasa, UBEC, mai kula da jihar Zamfara, Alhaji Rufai Jibrin shi.
Wannan bagire yana alfahari da wannan ƙaramar hukumar mulki ta Talata Mafara.
Kuma fili naka.
Na sani yana da nasara da jajircewa waɗannan mutane da ke gare mu. Wannan hukuma in kama ce dai ta Mafara ce, domin na sani buƙatar Mafara ba ta taɓa zuwa wannan hukuma ba ba tare da an duba ta ba. Shi amma muna godiya, Allah saka da alheri. Wannan kwamiti na SBMC da ake halin yanzu, mun sani yau trust da aka baku ko kuma amana da aka baku ko kuma yadda da aka yi da ku akan harkar ilimi, to babu wani ƙungiya ko wasu jama'a waɗanda aka yarda da su na cewa suna iya kawo ci gaba ta hanyar sa hannayensu ga harkar ilimi. So wanda duk ya samu kai ne cikin wanga kwamiti na SBMC, to ya ƙara gode ma Allah kuma ya biɗi ladarsa. Ba wai abin da a kira shi taro ya koma ba, a'a, al'umma ce yake son a gyara, kuma gyara daga gida yake tashi. Don haka duk wani gyara da za a yi da duk wani abu wanda mutum zai zamowa, tabbas sai ya biyo sila ta wannan wuri kamin ya kai inda za a kai. To aikin da kuke yi, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka muku da alheri. Ga da idan aka turo malami ko kuma wuri ya lalace, direct inda za a zuwa ga hakimin garin nan ko kuma sarkin garin nan da ni sai ka ga cewa ya kamata a samu volunteers waɗanda da ji da gani suna iya taimakawa ta kowace hanya. Kilan tsohon headmaster ne ya ritaya, kilan a'a, layin nan dai bisa gare yake, bai son ya lalace, ya ga cewa yana da lokaci da kuma damar da yake iya baiwa domin ilimi ya ci gaba. Ya zo bisa ga jajircewarsa da abubuwan da yake, jama'a suka fahimci cewa lalle wane ya cancanci ya shigo cikin wannan ƙungiya. Mafi yawan ko waɗanda annan ta hanyar haka nan kuka shigo kuka samu kanku wannan. To ashe ba ɗaya rana aka gina ko kuma aka kira sunan ku kawai, a'a, bisa ga ayyukan da kuka yi ne na baya aka ga cewa ya dace ku shigo cikin wannan don ku bai da taku gudunmawa da kuke iya baiwa. Malamin nan da ni magana, kowa ya san lecturer ne a so Dan Fodio University, tuntun ya yi ya kare, amma har yau shawa shauki na harkar ilimi da yake bisa garai, to har gobe yana bisa garai. Idan ka gane za ka ce ɗan shekara 25 ne ko kuma zuwa 30, in dai bisa harkar wannan aiki ne. Malam, muna roƙon Allah ƙara ma lafiya. Uwayen mu mata, an sani ilimi daga gida yake tashi. Ya wajaba wajibi ya zan wannan hukuma ta ga cewa ya dace a saka ku cikin wannan, domin matsalar da ake samu ga peer groups, kun yi training daga gida, sun zo makaranta sun haɗu da wasu waɗanda kilan babu training ɗin, daga nan wata tarbiyya ta tahiyarta, aka ga cewa to har yanzu kuna da aiki bai ƙare ba. Mafi yawan program da aka yi ko an ƙara primary, za ku ga JSS ne still da ɗiyan nan suna nan ga hannunku. To wani contribution kuma za ku baiwa da makaranta kuma da gida? To shi da aka ga cewa ya dace wannan Mothers Association shi ma ya shigo cikin wannan program, domin an sa abu da kuke iya taimakawa na wannan fanni. Jama'a, Allah saka muku da alheri. Kada in ɗauki lokacin ku da yawa. Da girma shugaban UBEC na jihar Zamfara, Dan Madami, zan tsaya a wannan wuri. Allah sa a deliberation lahiya, a training lahiya, a fahimci abin da ake so kuma mu cimma inda ake so a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Mai girma kantoman ƙaramar hukumar ta Mafara kuma fagacin Mafara, Honorable Dahiru Mai Yara, mai girma shugaban wannan hukuma ta mu ta ilimi, shugaban SBMC, limamin mu Malam Yusuf Abdullahi, da sauran dai jama'a ga sunan daban-daban, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A da farko na tsaya nan a madadin mai martaba Sarkin Mafara, wanda ya so ya zo a nan amma bai samu zuwa ba, yake yanzu a wakilce shi. Ina fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a madadinsa mai komi mai kowa. Ina kuma roƙon Allah sa a yi wannan taron lafiya a ƙare lafiya. A Honorable Kantoma ya yi bayanin cewa shi yana mamaki Ko shi aka kai al'amarin Mafara, ciyaman ya bada approval. To ni ban mamaki. Dalili shine mutumin Maradun, mutumin Mafara, na yamma na yamma gare mu, ba faɗi sunansu ba, uwan mu guda, uban mu guda. Uwa ɗaya, uba ɗaya. To kaga wanda a ɗan uwanka, mu abin da mu mamaki, abin da an mamaki, mu kai mai ya ce ba shi. To shi muka mamaki, amma ba ya ce yana yi ba. Uwa ɗaya, uba ɗaya, an ci ta wargi. Don haka abin mamakin an kai mai abin Mafara ce ba shi. Da abin Mafara da abin Maradun da nau'an ga yamma gare mu, ba faɗi sunayensu ba, duk abu guda na. Saboda ka ba abun mamaki ba ne. A kamar yadda aka ce in yi bayani a matsayin uba, bayanai an riga an yi su. Illa dai zan ba da shawarwari, in haɗu su hikayoyi guda biyu ko uku masu taimaka mana wajen gudanar da wannan aiki namu. Wannan aiki na SBMC ba ƙaramin aiki ba ne. Aiki ne na taimakawa domin ilimi ya ci gaba. Aiki ne na taimakawa domin a ɗauki yara makaranta. Aiki ne na taimakawa domin yara su tsaya cikin makaranta. Aiki ne na taimakawa domin yara su isa kuma cikin makaranta. Wannan shi ne babban aikin SBMC. Enrollment da a yi maintaining ɗin yara da transition. To ba ƙaramin aiki na ba. Wanda zai wanga aikin, waɗanga hikayoyin zan faɗi za su taimaka mai domin gudanar da aikinsa. A koyaushe an saka aiki na shugabanci a matsayin uba, to akwai halayen da aka so a gani gare ka in kana so ka yi nasara. Babban hali shine haƙuri. Idan aka ce haƙuri, idan an zage ka ko aka yi ma mugunyar magana, to kada ka rama. Idan ka rama, baka yi haƙuri ba. In ka ƙyale, Allah zai yi ma sakayya, kuma girman ka ya ƙaru, kuma girman ka ya ɗaga. Hikayar ita ce, wani yaro sun samu matsala da wani dattijo nan kasuwar ga. Dattijon nan ya ta zagin yaron, yaron bai rama ba. Laraba da safe suka same ni gida, na sha mai da daga misallan. Tsoho ya ce, "Ni na zagi yaro bai rama ba, to na kawo maka roƙon mun shi gafara." Ni ce, "Saboda mi?" Ya ce, "Wallahi bai kwana ba." In ji tsohon. Wa isan wa yaro? To haka yake ko gobe. Shugabannin SBMC, ka a yi muku ku rama. Mai ramawa lalatacce a nan, ku bar mu Allah, Allah zai rama muku. Kuma wannan zai daɗa darajar ku. Wanga tsohon ya ce, "Wanga yaro ba yaro na ba. Tun ni zagaye bai rama ba, ni har ya girme ma." To ko gobe haka take, a bar mu Allah a yi hankuri. Kada ka ce ka rama. In ka rama, a'a za a yi ka jawo wani. A'a za a yi gwada wani ba daidai yake ba. A'a za a yi gwada wani kai babba gare shi. Mai su rama wani ya ce ya kurmawa, to lalle su suna rama gaskiya kan. Suka ba su kyalewa. To, sai hikaya ta biyu. Wato, wani abu ya faru shi ma mai hikima. Ana gardama, hikaya ce mai muhimmanci, kamar tatsuniya take, amma hikaya ce. Ana gardama tsakanin damisa da jaki. Damisa ta yi ƙara ga zaki, shi a shugaban daji, cewa, "Mai girma shugabanmu, jaki ya ce wai hakukuwan ga da muka gani, wai bulu na. Ni ko na san tsanwa na." Zaki na mamaki. Ya ce, "To ku bari kwana biyu da muku hukunci." Kwana biyu an ka dawo, zaki ya ce, "Jaki, ka yi gaskiya, bulu na ba tsanwa na ba." Sai damisa na mamaki. A'a, ya za a yi a ce kai da adda hankali, shugabanmu, ka ce wai bulu na ba tsanwa na ba? Bayan an ƙare, ya mai hukunci, ya mai hukunci mai tsanani, ya ce, "Dole in ma hukunci. Yaushe na jaki ka faɗin magana haka ya mai gardama?" Jaki an ka ce. Kowa ya san bulu na, ai jaki in ya faɗin magana kana mai gardama. Duk mai hankali ya san haki tsanwa na. To jaki ya ce wai bulu, ka ce baka yadda ba, kai kuma ka san me yanzu kai damisa? Ka san jaki. To saboda haka idan kana gardama da wani akan harkar ilimi, ya yi ma magana mai zahi, gwada mai kai mai ilimi hake, gwada mai ka san abin da aka yi, bari gardama da shi, bari ƙara ta yi, gwada mai hanya don ya gane. Idan mai ilimi ya yi gardama da jaki, Har ya ƙara kai shi ko ya zan mi, ya zan jaki, to haka ya zama jaki. To Allah ya taimaka, a yi hankuri. Hanyoyin kawo yara yawa gare su. Lokacin muna cikin harkar education, ina inspector, mun zo wani gari ga wani headmaster wanda har an ka ba kyauta nan Muhara. Yace an ka ce an yi an yi ba a samu yare garin ba. Yace shi ne a samu yare garin. An ka ce ashe ce ƙwarai ku muka ce to mu dai. Aka kai shi headmaster, ya yi kamar sati 3, yace mu zo mu isko yara. Abin mamaki, yare cike da makarantar. Sai muka ce a kai ka samu yaran makarantar ga? Ya ce ai da nissa hikima ni don Allah ba a gane ba, sai ni kira makiɗa. Ana fara kiɗi, wuri ya cika da yara, sai an kai enrolling ɗinsu, ba su kuma su ba. To kaga hanya ta barin yara yawa gare ta. To akwai hanyoyi da yawa na barin yara. To da ƙarshe ina ba da haƙuri, an ga na zo latti. Hakikanin gaskiya ban zo latti ba. Abinda aka ce jiya za a yi taron ƙarfe 10, iya ya sani ƙarfe 10 na hito, ya ce in koma. Ya ce mun yau ƙarfe 10, ni dawo ƙarfe 10, ce in koma ba taro ba. Kun ga ba latti ne ba, amma dai ina ba da haƙuri. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa a yi wani abu na ƙara lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ita hukumar ba da ilimi bai ɗai ta ƙasa ita ce ke da haƙƙin ganin ta ba duk ɗan yaro wanda shekara 6 zuwa shekara 15 ilimin na zamani, ilimin bai ɗai, wanda yake shi wannan ilimi ya zama dole ga duk masu waɗannan shekaru, kuma a kyauta za a ba da wannan ilimi. Kuma gashi ya kasance su uwaye suke da haƙƙin ilmantar da 'ya'yansu. Wannan shi yasa tunani ya zai ke na ganin cewa dole sai an saka uwayen yara cikin tafiyar da wannan ilimi na zamani. Ta hakan ne haka ake sanya su ba da wakilansu waɗanda za su zauna makaranta domin a tafiyar da shugabancin makaranta, wanda yake wannan ƙungiya ita ce aka ce mai SBMC, School Based Management Committee. A wannan shi ya nuna suna da muhimmanci idan an ka saka su, domin duk hidimar da aka wa ilimi su ɗauka lalle su aka wa, domin su adda haƙƙin ba da ilimi ga 'ya'yansu. A Majalisar Ilimi ta ƙasa, that is National Council on Education, a 2006 ne suka rattaba hannu ga ƙirƙiro waɗannan kwamiti na SBMC, wanda ita hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ita kuma ta shirya tsare-tsaren da su waɗannan kwamiti za su aiki da shi domin su zartar da yanayin aikinsu a makarantunsu. Bayan aikata wannan, tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi na ƙasashen da suka ci gaba irin su UNICEF da ko kuma ita hukumar ba da ilimi bai ɗai ta ba da training ko kuma horaswa akan waɗannan tsare-tsare ga waɗannan kwamitoci na SBMC domin su inganta makarantunsu. To shekaru da suka wuce da dama tun wannan training ɗin, gashi hukumar BESDA ta maikar da yara, ɗimbin yara masu yawa waɗanda ba su makaranta. Wannan shi ya haifar da an samu ƙarin sababbin makarantu. Su tsofaffin makarantu kuwa kwamitocinsu waɗansu su sun mutu, wasu kuma tenure su ta ƙare. Sannan wannan hitintunu na wannan zamani sun sa waɗansu mutane sun baro wurarensu. Wannan shi yasa kaga kwamitin ɗin SBMC ya samu raƙaita. Ta haka mai girma Ɗan Madamin Maradun ya ba da umarni da cewa a sake komawa makarantu domin a tantance kwamitocin nan na SBMC. An aikata wannan, kuma muna da list ɗin kowace makaranta a yanzu haka a rubuce da biro ba tare da don ya zamanto exactly haka ya yake. Wannan shi ya haifar da tunanin mai gida ya sake tunanin, to tun da yanzu ga waɗannan ingantattun SBMC an zaƙalo su da sababbi waɗanda ba su da training da waɗanda kuma An sun wakilci waɗancan, an sake sa su. Yanzu ya tunanin a ba su horaswa domin su tafiyar da makarantunsu, samu su da su gaba. Shi yasa mai girma Ɗan Madamin Maradun ya ƙirƙiro wannan training wanda ba a taɓa yin iri ne ba. Dukkanin local government ɗinmu suna ciki, dukkanin makarantu suna ciki. Sabanin wancan lokaci, akwai hukumar UNICEF wadda ta yi ma wasu training, wasu local government ne kamar Game 3 da kuma Educate a Child. A ta hakan ne fa muka zo wannan biki domin al'umma a sanar da ita cewa waɗannan ne kwamitoci na SBMC za a yi masu training na kwana 3. Da wannan ne kamata Ubangiji Allah shi gwada mana an ba su training, sun ɗauki ilimin kuma su su yi amfani da shi ta yadda ake so su yi amfani da shi domin ciyar da makarantun mu gaba. Haza wassalam.
Wani ya rawa bale dan makaɗi ya yi magana gudunmuwar da muka ba su a SBMC ko dangantaka mu da SBMC. To ina son faɗa muku wannan dangantaka ta tabbata duk inda an ka zo wurin meeting. Ni na zo ba so guda ba. Akwai wani mun zo Sokoto na UNICEF da ta kira mu. Sai aka ce mu haɗi kuma da America mun kai conference, daga nan muka yi abin ga conference na Sokoto da mutane America. Masu ainihin zuwa da UNICEF ɗin. Suwa sponsor da UNICEF. Aka ce kowa shi faɗi abin da yawa dangantaka su da SBMC. Ni tashi na ce mun gina musu offices ko ina, mun ba su offices da abin da jiha da local government. Sannan mun sa su cikin harkar kwangila. Duk inda aka ba da kwangila sai sun sa hannunsu. Sannan kuma muna ba su abin da an ka ɗebe, mun ce a ba su su sarrafa shi. Sannan mun yi wani abin da na zakulo masu kirkiza tun daga mai gadi har malamin makaranta har DCIE har ES har uwayen ƙasa. To Dan Madami ce mu sa SBMC ciki, dole mu zakulo masu ƙwazo daga cikinsu da kowace makaranta a zaƙo da suka yi ƙwazo, sannan da local government da shi kan shi babban tafiya. To waɗannan abubuwa duk an aiwatar da su, amma kun san wani lokaci sai rijiya ta bayar guga ta hana. Kuma kamar da wadda magana da mai girma kantoma ya yi na cewa dangantaka ya kamata ta zama tun daga uwayen ƙasa, tsakanin malamai da uwayen ƙasa, ko shi aka kawo malami zan abin nan. Allah ya sani mu yi ƙoƙarin mu establish din wannan dangantaka, mu mai da ita wata ke kowane emir mun zo da shi. Ni zo Maradun, Bakura da Mafara, muka ba su tabbatin cewa duk kwangilar da za a ba su wa sai dan kwangila zo wurin su ya shi karɓa. To amma saboda bureaucracy, saboda mutanen ya kun san ma'aikata su, sai ka ba da doka ma'aikata su ya fi ita. Amma yanzu na sake faɗa mu cewa ba ai abin nan ba, don inda muka zo muna zagaye daga bayan AMBC an ƙoƙarin sai muna ba wasu ana aiki, sai dai a sai akwai wata hikaya da Galabin Mora ta basuwa mai ban tausayi wadda aka yi mishi ya zo, amma saboda matsayin shi na basarake ya manta, ya bari aka ci gaba da aiki. To amma daga yanzu na tabbatar muku, daga yanzu duk kwangilar da za a ba su ga emir za a sata wallahi. Duk kwangilar da za a ba su, sai ka zo kai kwangila ga emir, zai ce wani wuri na ce Garbadu, ga uban ƙasar Garbadu, sai a baka ce to ka je zai gwada maka wuri da baka yan fata ce menene. Sannan SBMC yanzu haka da ba a yi abubuwan nan ba. In to shekaru ne faɗi na faɗi ne bisa ga yaƙini, ba wai ƙarya ce na faɗi wallahi, amma ba a yi ba, gaskiya ba a yi ba. To da ya dawo da faɗa ɗan Madami, to yanzu already ma an yi na jiha, kuma za a ba da furniture, kuma in Allah za a ba da abin hawa na SBMC kawai insha Allah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na tsaya nan ne in muku fatan alheri da Allah sa wannan taro a yi shi a kare shi lafiya. Sannan Allah ka sa wannan abin da za a koya muku cikin wannan ɗan kwanakin ya amfane ku, ya amfane mu, ya amfane yaranmu da jikokinmu. Sannan bayan haka nan, in short note, wannan manyan bakin da kuke gani a bisa wannan high table, ba sahe, ba rana, ba marece, ba dare, kullum so suka yi a ce wannan yaran da suke cikin wannan azuwan namu sun yi karatu, su ma sun zama abin da suka zama.
So bayan haka kuma, in a short note still, ina son uwaye mu mata su ma in kara jaddada musu cewa Allah ya taya su riko. Aikin da kuke a gida ma, ku fito ma ku taimaka yaran mu su samu karatu. Na gode kwarai. Thank you very much.
In faɗa, wato koyaushe mai girma Galadima, in dai haraka ce ta ilimi, to bai gajiya, kuma ana kiransa, kuma ko ina ne wallahi zai. Duk kwamitotanmu na makarantunmu ba wanda bai ciki, kuma ba wanda bai zuwa. To ni dai abin da nake so in jawo hankalin mu a nan, tsakani da Allah, irin wanga taro bai kamata a ce ya tsaya haka ba. Ina ganin kilan ba a ba da muhimmiyar sanarwa ko kuma a ba da gangami irin wannan, ya kamata ce wurin nan ma ya cika, bai isa ba. Mu rinka sanin ciwon kanmu, mu san darajar ilimi, mu san darajar ilimi. Mahaihin malamin mu, Malam Muhammadu Isa Mafara, yakan gaya masa cewa la faqara ba'da ilimi. Malami ne a nan makarantar, kowa san Mallam Alhaji. In ka samu ilimi, babu sauran talauci, sai dai in kai baka yi aiki da ilimin ka ba. Wannan haka yake. So saboda haka, don Allah jama'a, mu rinka girmama duk harka ta ilimi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ilmu imamun wal amalu tabi'u. Ilimi shi a shugaba, sannan aiki ya biyo baya. Duk aikin da aka yi babu ilimi, to wannan aikin ba zai kyau ba, kuma komi kyawansa Allah ba ya son. A shugaban wannan hukuma ta Primary Education Board, Alhaji Aliyu na ba ɗan Madami, bisa gaskiya ba a yi wani shugaba wanda ya ba da cikakken dama ga waɗanga ƙungiyoyi ba, musamman SBMC ɗin nan. Yana sauraren ƙungiyoyin nan fiye da kowa. Saboda mi? Saboda a ƙarfafe su, a ƙarfafe su. Shi yasa duk da a ce wata ƙungiya za ta zo wadda ba wannan ba, komi girman su, idan wannan ƙungiya ta zo ofis ɗinsa, to zai yi sauraren su. Ni shaida nake game da wannan, game da makarantar mu ta gida da. To saboda haka, saboda Allah, mu rinƙa sanin darajar ilimi duk sanda aka ce za a wani taro na ilimi, musamman ita wannan ɗaliba tamu, principal ta Mafara, Hajiya Halima, kowa ya santa a wannan gari. A yau wannan taro za tana cikin waɗanda za a mutunta a nan wannan wuri. Ya kamata a ce aƙalla mata wurin nan sun yi maza yawa a wannan taron da za a yi. To wannan dai a taƙaice ina jawo hankalinmu cewa duk harkar ilimi, don Allah a bar baya-baya da ita, a bar walakanta ta, komi karamcinta. To Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya.
Fara ina godiya kwarai gare ku. Gaskiya dole in gode wa mutanen Mafara, kuma na yi farin ciki kwarai da gaske da malamina Dr. Dogo ya ce za a kaddamar da Mothers Association a matsayina na state coordinator a wannan gari na Talata Mafara. Na ji daɗi sosai saboda ni Mafara gida ce gare ni. Mafara gida ce gare ni, kuma kusan yawan shekaruna na aiki 35 kamin in yi ritaya na yi su a garin Talata Mafara. Tunda na share shekara 16 ina hidimar yara. So alhamdulillahi, mai girma ciyaman da ya bani wannan nauyi, to ina godiya ga Allah. Na gode kwarai saboda ina cikin wannan hidima ba da ta ni ba. Kuma wannan abin sai ya karfafa ni. Domin ya nuna cewa Allah ya nuna mutane ina na ina aikin nan ba da ni ba har da ni ritaya. Sai aka jawo ni aka ce to in yi jagorancin Mothers Association. Wanda yake lalle kowa ya sani al'amarin karatun yara, uwa ita ce malama ta farko. To jawo uwayen yara ga al'amarin ilimi lalle ba sai na yi lalaci ba, abu ne wanda an wajibi, abu ne wanda zai ƙara tafiyar da ilimi a gaba. So ina godiya da wannan karama da aka yi mini, aka zo a gida aka ƙaddamar da ni, kuma ɗan uwana ya ga lalle lalle aikin nan Zan yi shi. Alhamdulillah, ina tabbatar da cewa SBMC chairman za ni ba duk goyon bayan da ya kamata 100% mata mu hito mu ga cewa ilimi ya ci gaba. Insha Allahu za mu iya kai mu. Kuma ina kira ga Mothers Association na kowace makaranta, dagewar da kuke yi, ku ƙara linkawa, mu ƙara jajircewa, mu hito mu nuna lalle mu ne makaranta na farko ga yara. Insha Allahu za mu samu lada fi duniya wa lahira. Al'amarin ilimi to lalle kowa ya sani na kowa da kowa ne. An jawo ka ka yi ba, amma jawo ka ba ka yi. Alhamdulillah. Ina godiya ƙwarai da gaske uwaye na ƙarƙashin jagorancin tawagar Sarkin Rafin Auki Faifai a Bungudu Local Government da kuma 'yan uwana na nan mazauna Mafara. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mu kowa da alheri. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka muku da alheri. Ina neman goyon baya da haɗin kai. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka ya rabbal alamin.
To, alhamdulillah.
PM ya ɗan taɓa wani abu daga cikin da ya kamata yi muku bayani don ku ƙara gane muhimmancin SBMC. Kun ba daɗe dole sai an dawo daga wannan tsari inda ana so ya tabbata. Da zamanto SBMC su suke gudanar da makaranta. Wannan makarantar da muka je a UK, watan na yi mamaki a ce makarantar gwamnati, kama local government, duk abin da ake so makarantar tana da shi. Lokacin da ke musu tambaya, suna bayani, suka ce a wannan makaranta ta gwamnati ba private ba ce. Abin da muka ɗauka ma private school ce. Abin da suke da shi shine kamar yadda muke da SBMC nan, suna da governing board, duk shine duk ɗaya ne, illa suna ɗaya ne ya bambanta. Su suke gudanar da makarantar. Wannan makarantar ita ke ɗaukar malamai da kanta, ita ke biyan malamai da kanta, ita ke horar da malamai da kanta. Duk wani aiki da aka yi a cikin makaranta su suke yi. Abin da kawai gwamnati take yi, tana ba da grant ga kowane yaro. Ba ma kuɗin da ke fita suke bawa. Duk da Turai ɗin da ake ganin sun ci gaba, suna da kuɗi, suna yin komi. Shi ake son mutane su sani. Abin da suka ce iyaka gwamnati da ba da grant ga yaro, sai ta waɗi za ta ba da kaza, ko yaro nawa gare ku, su za a ba su. Kuɗin da ake ba ba su isa gudanar da makaranta ko kaɗan, amma community, jama'a su suke ba da mafi yawancin kuɗin da ake gudanar da makaranta. Komi su kai abin su. Shi yasa nake son ku gane muhimmancin wannan. In kun ka riƙa wannan, kuka yi yadda ya kamata, nan gaba abin zai kawo gare ku. Idan ya zamanto kuna ganin ko islamiyoyin mu, ai shi yasa suke private school da islamiyoyi suke cin gaba. Ake ganin sai a ce ai sun yi makaranta. Ba yin makarantun nan mu sun kai. Mun yi su malamai qualified. Amma dai saboda su suke gudanar da abin su, kuma suna yin tsaye su tabbatar da in malami bai zo aiki ba, za su kore shi. Saboda haka ko ku in kuke gudanar da makarantar ku, ai dole malami ya tsaya aiki. Amma yanzu sai malami ko ya ga albashi ne cikin alert, ko yana zuwa ko bai zuwa, in ba ma ta in ba yanzu da aka tashi tsaye. To da haka don Allah ku riƙa abin nan daraja domin abin nan ya dawo gare ku, domin a samu inganci. Da shi nake so in bayani.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. An ce in jawabin godiya. A godiya ta farko ta tafi wajen mahalicci Allah wanda ya halicce mu, ya ba mu dama, ya sa aka haddasa wannan taro, kuma aka yi shi a nan Talatan Mafara, kuma aka yi shi ranar Talatan Mafara, kuma sannan aka zo aka ƙaddamar da ɗiyanmu wadda take duk abin da muke yi ruwa da tsaki ba wanda za a yi bata kawo tata gudunmawa ba. Hajiya Halima Tamu ce aka kawo taron nan wurinmu, kuma aka shiranar da mu kamar sallah take gare mu. Saboda haka wannan abin godiya ne ga Allah. Sannan muna godiya ga chairman na board, kamar yadda aka sha faɗi, ya faɗi, kowa ya faɗi, ba abin da SBMC za ta tafi ta gaya mishi wanda bai saurare ku ba. Babu abin da za mu je mu faɗi, in wani ya faɗi, SBMC ta faɗi, to SBMC ka kira. To wannan abin godiya ne, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Sannan muna godiya ga mutanen daraktoci da membobi na board na SUBEB, domin su kuma abokan aiki ne. A duk inda za mu tare da su, ko mun ga laifin juna muna shiryawa, kuma alhamdulillahi aikinmu yana tafiya daidai, muna godiya. To mai girma kantoma, da ya koyaushe mun kwankwasa mai ƙofa, ko dare ko rana yana sauraron mu. In na kira shi sau nawa, ko da bai ɗauka ba, ko mi dare yana kira na, ya ce mishi, "To ciya yaya?" Alhamdulillah, wannan ya taimaka mana, ayyukanmu na SBMC suna tafiya daidai, shi ma muna mishi godiya. Sannan su abokan aiki na mutanen SBMC, a duk lokacin da muka kira taro suna ba da gudunmawa kuma suna halarta, da kuɗi ba kuɗi, da abin nan, da kwaccari ba kwaccari, kowa dai yana zuwa a yi taron na a tafi da shi. Kuma muna yi muku godiya. Sannan mataimaka, musamman Mothers Association, gaskiya enrollment da muke samu yana ci gaba. Ba da taimako da gudunmawar Mothers Association ba, gaskiya da mun ci baya ƙwarai. Alhamdulillah, iyaye mata, muna yi muku godiya ƙwarai da gaske. Hajiya sabon coordinator, muna godiya a matsayinmu na al'ummar Mafara. Yanzu kuma gashi gaba ɗaya state ya zama constituency ɗinki. Muna roƙo Allah ya miki jagora, Allah Ubangiji ya bada sa'a, Allah ya tsawaita rayuwa, ya bada lafiya. Da wannan takaitaccen bayani nake godiya ga duk mahalarta taron nan. Muna fata Allah Ubangiji ya kai kowa gida ne lafiya. Muna yi muku godiya, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.